Wani sharrin mutum ke nemo wa kansa, babi na 18, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Mintuna 15 ya ji ana taɓa ƙofar shigowa gidan. Yana tsaye suka shigo su biyar, kowanne fuska a rufe, majiya ƙarfi. Ɗakin Zainab suka fara shiga gaba ɗaya bisa tsautsayi ko kuma sharrinsu ya koma musu. Dukkaninsu sai da suka kwanta da Zainab suka ɗaure mata baki. Aisar yana tsaye cike da mamaki, domin shi a tunanin shi tattaunawa suke yi da ita Zainab ta suma ya fi sau biyar. 'Yan sanda suka shigo. Aisar ya kashe wutar gidan gaba ɗaya. Sun fito daga cikin ɗakin suka kunna fitilar su suka taso ƙeyar mutanen gidan gaba ɗaya, har da Husna da ta zama budurwa. Kuɗi suka buƙata, Baba ya ce wallahi babu ko sisi a gidan nan. Babban cikinsu ya ciro wuƙa tana sheƙi ya nufi gurin Habiba tana rungume da Aminu, ya fincike shi ya jifa da shi. Daidai nan 'yan sanda suka kunna wutar gidan gaba ɗaya sun kewaye gidan. Aka tasa su Aisar ya dakatar da su ta hanyar cewa akwai sauran mutum ɗaya. Suka nufi ɗakin da ya nuna musu. Kawai jin salatinsu aka yi har rige-rigen shiga suke yi. Zainab kwance cikin jini ba ta ko motsi. Abun babu kyan gani, ko sutura babu a jikinta. Aka rufa mata jiki da kaya sannan aka kwashe ta zuwa asibiti. Bayan kwana 2 'yan iskan sun yi magana sun faɗa musu wanda ya tura su, sannan ita ce ta saka su yi wa budurwar gidan fyaɗe, wato Husna. Bisa tsautsayi ya faɗa kan Zainab. 'Yan sandan sun bazama neman Inna amma babu ita ba labarinta. Har gida an je amma sun ce bata zo ba. Gaba ɗaya social media zancen ake yi. Zainab ta farfaɗo amma ba ta magana. Sai da aka yi mata tiyata a gabanta saboda kashi yana fita ta gurin da bai dace ba. Aminu ya bugu a kai, ya samu matsala a ƙwaƙwalwar shi, amma likitoci sun ce zai iya warkewa idan aka ci gaba da kulawa da magungunan shi. Ajuwa lokacin da ta ji abin da ya faru sai da ta suma. Gashi an nemi Inna sama da ƙasa babu labarinta. Kwananta 3 ana ƙara mata ruwa. Mijin ya kai ta gida kuma ta roƙe shi ya bar ta don Allah ta yi jinyar Zainab. Da ƙyar ya amince, shi ma sai da ta roƙi matan suka amince sannan ya bar ta. Ajuwa duk da cewar ba ta da isasshen lafiya haka ta rinƙa kulawa da Zainab cike da tausayawa. Duk lokacin da take wanke mata jiki za ta ga hawaye yana bin kumatunta. Mami da Habiba suna iyakar ƙoƙarinsu, Yusra ma kullum sai ta zo, amma Ajuwa ba ta iya ɗaga kai ta kalle su, wani lokacin ma toilet take shigewa. Sanadiyyar abin da ya faru Zainab ta rasa ƙafafuwan tafiya. Bayan sati 2 da faruwar haka an sallamo ta tana gida ƙarƙashin kulawar matan mahaifinta. Abokin Baba duk da ya ji abin da ya faru da ita, amma ya amince zai aure ta. Zainab ba ta magana kwata-kwata, kuma dakta ya faɗa musu lafiya ƙalau muryarta. Suna zaune a tsakar gida bayan sallar isha'i Zainab tana zaune a saman kujerarta, wanda Uncle Ismail ya siya mata daga ƙasar waje. Suka ga an buɗe gate an shigo da amalanke, an juye wani abu mai masifar wari da ɗoyi. Dukkaninsu suka miƙe. Saurayin ya kalle su, kana ganin sa kaga ɗan shaye-shaye, ya ce, "Wannan matar ta bani lambar gidan nan in kawo ta, don haka kuɗina 5,000," ya faɗa yana busa sigari. Aisar ya bashi kuɗin suka nufi gurin matar suna toshe hanci. Gaba ɗaya gidan ya ɗime da wari. Suka haska da fitila gaba ɗaya tsutsotsi ne a jikinta. Babu wanda ya gane ta. Zainab ta danna jikin kekenta ya motsa da ita zuwa gaban matar da ko buɗe ido ba ta yi. "Inna," Zainab ta faɗa da murya mai amo. Gaba ɗaya suka ƙura mata idanu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Baba ya faɗa yana faɗuwa. Sai yanzu ya gane ta. Suka kwashe ta zuwa asibiti. Kwananta 2 jikin babu wani sauƙi kuma tsutsotsin ta ƙasanta suke fita. Satinta ɗaya ta buƙaci tana son ganin 'yan uwanta gaba ɗaya, har da Baba da 'ya'yanta, kowa da kowa tana buƙatar ganinsa har da Aisha. Babban falon da ake saukar manyan baƙi na asibitin a nan aka taru. Tana kwance ba ta iya buɗe ido har yanzu. Tana kuka ta faɗa musu duk abin da ta ƙulla ta kalli Baba ta ce, "Duk matan da kake aure ni ce nake hana su zama. Cikin Mami ni ce sanadin zubar shi." Ta fara tari kamar numfashinta zai ɗauke. Ajuwa ta bata ruwa. Bayan tarin ya lafa ta ci gaba da magana. "Aisha kuma sharri ne mata wallahi, domin cikin 'ya'yana ta fi su nutsuwa da hankali. Na yi tunanin duk abin da na aikata ba zai bibiye ni ba, sai ga shi Zainab ta yi ciki. Garin zubar da cikin ta nemi rasa rayuwarta." Wasu daga ciki sun yi mamakin abin da take faɗa, amma ban da Mami da ta san hali. "Ni ce nake kore duk saurayin da ya zo neman auren Yusra, kuma asiri na yi, domin Baba ya mutu.
Amma sai abin ya koma kaina Khadija ta mutu. Wallahi laifin da na aikata yana da yawa, wasu laifin baki ba zai iya ɗauka ba. Don Allah don Annabi ku yafe min ko na samu salama idan na mutu. Har zina na yi da aurena, duk cikin da ya zube ba cikin Baba ba ne. Ku taimake ni don Allah, wallahi idan na mutu ba ku yafe min ba, ba zan samu salama ba. Gaba ɗaya halittarta ya sauya, ta zama abin tsoro. Inna ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa, amma ta kasa. Baba yana hawaye zai fita Mami ta riƙo hannun shi, duk da cewar ita ma hawayen take yi. Ban taɓa riƙe ki a cikin zuciyata ba. Hasali ma addu'ar shiriya nake yi miki kullum, da ni da 'ya'yana mun yafe muku gaba ɗaya. Ubangiji ya baki lafiya. Mami ta faɗa tana duƙawa a gaban Baba cike da rarrashi ta ce, don Allah ko don yaran da ke tsakaninku ka yafe mata. Allah yana son masu haƙuri don Allah. Baba ya kasa magana, kowa sai da ya zubar da hawaye, hatta 'yan uwanta sai da jikinsu ya yi sanyi. Na yafe muku duniya da lahira, Baba ya faɗa yana barin ɗakin. Inna ta miƙo hannu za ta karɓi, Aminu ya saka ihu yana rufe ido. Zainab ta rungume mahaifiyarta tana kuka mai tsuma zuciya. Bayan kowa ya watse Inna ta yi musu nasiha. Ajuwa kuwa ta ce mata idan ta kashe wannan auren ba ta yafe mata ba duniya da lahira. Zainab ita ma ta yi mata nasiha ta bi mijinta, don Allah ban da rashin kunya. Bayan kwana 2 da faruwar haka Inna ta haukace, duka take kai wa duk wanda ya zo kusa da ita. Gaba ɗaya ta cire gashin kanta. Nas ta buɗe ɗakin da aka kulle ta za ta ba ta magani ta sumar da ita. Ta fita asibitin da gudu, ta zo tsallaka titi mota ta bi ta kanta. Ko shurawa ba ta yi ba ta mutu. Aka tattara ta aka yayyafa ruwa aka rufe ta. Ubangiji ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka tsare mana imaninmu. An yi bikin Zainab da Aisar rana ɗaya. Farin ciki ya wanzu a cikin family, gaba ɗaya sun haɗe kansu. Kowa yana girbar abin da ya shuka. Har da yake sai da aka gama Hamad ta zo. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Wani Sharrin. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah. Zan kawo muku littattafan Mai Dambu kwanan nan insha Allahu. Kwanan nan, duk da dai an ɗoɗɗora wasu, amma ɗoɗɗora su, amma dai zan kawo muku su in Allah ya yarda.